Kai Baba Kare, Baba Kare, Baba Kare, wow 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 wow, Baba Kare, Baba Kare, kai ne Baba Kare. Ai kowa ya ce bai san Jamus, to wallahi ya kwana da baƙin ciki. Kai kare, kai kare, ba ka san Jamus. Alasan ya yi kisa ranar, ka ce da Garkuwa ba haka bane. Yau ya yi kisa da Bahagon Ali, ka ce ba haka bane. Kai fahimta ba ka ƙaunar Jamus.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu mutanen duniya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Da fatan kowa ya ga abin da na kafe a nan. Gaskiya Barista Jibrin Yahaya, wannan magana bai kamata ka yi ta ba. Ka san ni kai abokina ne, dole in fito in faɗa ma gaskiya. Wai tsaban abun kunya irin na 'yan Jamus. Wai a ce ɗan Jamus ne ke hitowa yana aje hoton Mamman Bashir Ɗan Liti yana ce mai wai kare, kare, kare. Ka duba min wannan magana fa. Ka kafe hoton mutum kana ce mai kare. Mu duk irin abubuwan da ake muna a Kano, mu Gurmaɗa, mu ƙyale. A yi muna abu mu ƙyale, a yi muna abu mu ƙyale. Duk irin soyayya da Ɗan Liti ke nuna ma ɗan damben Jamus a Gurmaɗa, a Jamus. Wai yau ku ne za ku fito ku ce ma Ɗan Liti kare. Mu Jamus yanzu kun riga kun ƙara nuna mana cewa butulcin ku kun ƙara yadda shi hili. Musamman kai Barista Jibrin Yahaya. Ko wani kaga zai yi irin wannan bidiyo, za ka ce mishi kai ya yi shi.
Dakata, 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 Bash ɗan mama. Barista Jibrin kake ko? Tambaya ta farko, a harkar dambe kai wane ne? Mai gidan dambe ne? Ko kwa ɗan jarida ne kai? Ko kwa ɗan dambe ne kai? Ko supporters ne kai? To idan supporters ne kai, kamata yi ka tsaya a iya supporters ka. Idan ɗan dambe ne kai, in aka wa ɗan dambe abu sai ka fito kai magana. Idan ƙungiyar dambe ne kai, in aka yi ma ɗan dambe ko ƙungiyar dambe ka fito ka yi magana. Idan kuma ɗan jarida ne kai, ka fito kai sharshi a kai na magana. In ɗan jarida ne kai a cikin ƙungiyarmu ta jarida da muke da ita na harkar dambe, wane ne kai? Kuma ya ba mu ga sunanka ba? Ya ba a sa sunanka a ciki ba? Ya ba mu ga rijistar ka ba? Wato Barista, wato Jibrin Yahaya kake ko? Mai dambe human right. Bari ga hoton shi nan, bari in sa muku hoton shi, shi da ya fara zagi, ya fara ce ma Ɗan Liti kare akan damben Alasan da Bahagon Alkamsila. Ba wai zai shiga dan harkar maganar kisan ko an yi kisa ko ba a yi kisa ba, wannan babu ruwana. Abin da ya min zafi shine zagin da ya yi ma Ɗan Liti na cewa Baba Kare. Harkar ɗan dambe sai ɗan dambe, harkar ƙungiya da 'yan dambe sai su tasu ce. Amma to ƙungiya ku gane cewar sake da kuka yi yanzu ya fara aiki. Tunda har wani supporter zai iya fitowa daga nesa ya buɗi baki ya zagi Ɗan Liti ya ce Ɗan Liti kare, to kuma za a zo a ce muku karnuka kuma a zage ku, a dubi idonku a zage ku. Rashin haɗin kanku ya fara ja muku matsala. Dalilina na wannan magana shine ni a gidan Ɗan Liti nake, ba kuma gidan Ɗan Liti ba. Duk wata ƙungiyar dambe da ka sani ko kuma wani ɗan dambe, idan aka taɓa shi ina fitowa in yi magana. Hasali in wani ya taɓa shi wanda ba ɗan dambe ba ne, baya cikin wannan ƙungiyar, dole zan fito in kare masa mutuncinsa. Bare shi Ɗan Liti already ina ƙasansa, ina tare da shi, ina tare da duk wata ƙungiyar dambe, ko Aminu Nasta na Katsina, ko Ɓamɓarewa na Maraba, ko Aminu Ahmad Tambuwal na gidan damben Sokoto, ko Argungu, ko Lagos Aminu Goje, ko Minna. Kai duk wani gidan dambe da ka sani, idan aka taɓa wannan mai gidan damben zan iya fitowa in yi magana a kai domin babu dacewa. Ka zagi Ɗan Liti, na so a ce ka bar akawun ɗinka, ka bar zagin da kai a cikin akawun ɗinka. Na shiga na duba. Na shiga na duba ka sauke. Wannan muryar ka ce, kowa ya sani. Ga hotonka nan, kuma a shiga akawun ɗinka a haɗa wannan muryar da aka ji ta farko da wannan muryanka da kake ji. Kaya abin da Kana rashin kunyarka, kana rashin kunyarka, kana rashin kunyarka ga 'yan dambe, domin kana zuwa in ɗan dambe ya abu, kai wai kai za ka gyara ma ɗan dambe dambe, sai ka ce wai ba haka ya kamata ya ba, sannan ka kira ɗan dambe sunansa ka zage shi, ka ce mai ɗan iska ko shege ko munafiki. To ka sani wannan kayi ba za ka sha wannan ba. Ka sa a ranka wannan abin da kai ka kira ma kanka ruwan da baka taɓa tunani ba. Ɗan Liti kowa kaman kowa yake, mutum ne kaman kowa, ba wai ya fi kowa ba. Amma tunda Ɗan Liti yana da matasa kuma yana da mutane, shi wanda aka yi wannan abin a dambe, shi Alasan kaji ya fito ya yi irin wannan abin da ya da kai. Wasa ne, yau ka ɓata wa wani, gobe ka gyara ma wani. Ina tunanin ka ji abin da Bash ya ce a kan 'yan damben Gurmaɗa da Jamus. Kowa kallon da yake ma Ɗan Liti, Jamus yake ƙauna a jihar Kano, babu irin abin da Gurmaɗa ba su ce ma Ɗan Liti a jihar Kano ba. Yau fa ka gyara ma wani, gobe ka ɓata ma wani. Amma da ike kai dabba ne, da ike kai jaki ne, da ike kai illiterate ne, da ike baka san komai ba, baka san irin mutanen nan ne da Annabi ya zaga, ya ce tir da halin wanda ba a ce ji ba ya ji. Da ike baka da ilimi, jahilci ne, ko da ke barista, ina ganin barista ne ba barista ba. Barista ne ba barista ba. Ka san ka ce barista to ana nufin mai shayi. To masu shayin ma, a cikin masu shayin ma kai ne daƙiƙi a ciki. Ka je ka duba turancin. Akwai barista mai shayi, akwai barista lawyer wanda ya karanci karatu. Saboda haka wannan abin da kai wallahi ba zai tafi a banza ba. Kafar mu kafar ka, idan mu idan ka. Ni di Malam Abbas TV ni na faɗa. Idan Ɗan Liti bai fito ya maida ma da raddi ba, in wani na kusa da Ɗan Liti bai fito ya maida ma da raddi ba, mu da muke ci a gidan da aka mana abun arziki ba za mu manta ba. Ko wanne irin abu aka mana, duk wanda ya taɓa taimakon ka ko na ₦5, kai ko bai taimake ka ba ya nuna maka hanya, ya ma taimake ka. In aka ci masa mutunci ka bari, to ya tabbata cewa baka kishin wannan harkan da kake, kuma kana nufin baka amfana da komai a wannan harkan ba. To in ka taɓa ɗan dambe, haka aka taɓa, haka raunin Zazu ya faru, ba wanda ya magana, na fara fitowa ne magana, kaga ba kude ne. Raunin Autan Mamman ya faru, ba wanda ya fito ya fara magana, na fito ne magana, kaga ba are ne. Raunin Ramadan ya same shi, daga baya bayan nan ma na zo ina magana a kai, kaga Jamus ne. Haka Gurmaɗa, wane ne, Hassan, abu ya taɓa faruwa da shi, shi ma na fito ne magana domin a bi masa haƙƙinsa, domin su ma mutane ne. Da 'yan dambe da 'yan jarida da ƙungiya, in ka ga suna abin su ka yi shiru ka ƙyale, babu ruwanka a matsayinka na supporters. An ɓata ma rai ka ji baka ji daɗi ba, wataran za a faranta maka rai. Amma kai jakin nan mai wai Dambe Human Right, in dai har sunan channel ɗinka da kake faɗin Dambe Human Right da gaske ka san me kake yi ɗin Dambe Human Right ne, to zuwa za ka ka bibiyi kadin wannan damben, ka nemi haƙƙinsa, ka kai human right ɗin domin a bi mu wannan haƙƙi, ko kuma ka buɗe wani ofis ko wata kotu da za ka ringa shari'a, ka je ka yi rijista a gwamnati, gwamnati san da zamanka, sannan ka fara irin wannan abu. Amma wannan kare ɗin da ka ce Baba Kare, wallahi ka ga karnukancin Baba Kare da ka kira, sai ka ga karnukancinsa. ‘Ya'yansa za su nuna ma, ‘ya'yan karnukan irin ‘ya'yan Baba Karen za su nuna maka cewa da kai ɓera, jaki, daƙiƙi, alade, munafiki, ɗan iska, mara asali, mara tunani, wallahi sai ka gane kuskurenka. Ina jira, domin yanzu na fara a kanka. Kuma yanzu damba da kake ɗauka a channel ɗinmu, wallahi mun sama copyright. Daga yau ka ƙara ɗaukan wani abu a channel ɗinmu, wallahi sai mun rufe ma channel. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi, ka dinga ƙirƙirar naka mana, jahili ɗan copyright. Za mu sama copyright, za ka gane kuranka, ɗan shegiya daƙiƙi kawai.